أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ma kowa da kowa barka da zuwa. Allah saka ma duk wanda ya halarci wannan guri da alkhairi, kuma wanda suka shirya wannan gagarumin aiki alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Ba tare na ja lokaci ba, an ce minti 10 ne, kuma ban so ma ya kai minti 10 saboda akwai malamai za su gaba, kuma akwai masu komawa inda suka zo daga nesa. Allah sa mu dace. Idan aka ce taimako a musulunci, farko dai taimako, za mu kalli taimako kashi uku, an gane ko? Za mu kalle shi ɓangarori kamar guda uku. Akwai taimako da yake buƙatar dukiya, akwai taimako da yake buƙatar wato shawara da baki, akwai taimako kuma da yake buƙatar aiki da jiki, an gane ko? Allah ka samu dace. Sai mu ɗauki na dukiya. Taimakon dukiya shine farkon misali taimakon addini ko kuma masu yin addini. Za ka taimake su da dukiya ta yadda addini zai ci gaba. Dan ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarnin taimako, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kasi Allah kawo dukiya. Allah ce jahidu, ku yi jihadi, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma kawunan. Kaga ashe taimako ana kawo dukiya, addini bai samun ci gaban da ya kamata sai da dukiya. An gane ko? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabon shi, sahabban shi da yawa, su Sayyidina Uthman, Sayyidina Abubakar, an gane ko? Su manyan manyan sahabban nan, su a san duka su ne da dukiya suka taimaki addini. Akwai sanda Sayyidina Abubakar ya kawo dukiyar shi gaba ɗaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me ka bar ma iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ne ka bar musu kuwa? Tabbashi. Sai Sayyidina Umar ya ce, to ai wannan muna gasa da shi har abada ya fi ni, ban taɓa kamo shi ba. So ni nakan nan rage shi gaba ɗaya kawo. Kaga taimako da addini kenan, ai da dukiya. Kaga wannan taimako ne. Musulunci bai ci gaba sai an sa dukiya. Dukkan sahabban manzo Allah dukiya suka taimaki addini. Akwai sanda wani Bayahude ya hana rijiya, ana zuwa a sha ruwa a tafi, ya sa tsada, Sayyidina Abubakar zai siya, a Sayyidina Uthman, da an san wannan tarihi ma, an gani? Ya sa kuɗi mai tarin yawa, ya sayi rijiyar, ya ce a je a dinga shan ruwa kyauta. Kaga ya taimaki addini, ya taimaki musulmi da mene? Da dukiya. Sai aka taimako ɓangare na farko kenan, dukiya. An fahimta ko? Ban son ja lokaci ne. Ɓangare na biyu, to akan dukiya kuma za ka taimako ko mutum ɗalibi ne ya san karatu, iyayen shi sun rasu ko maraya ne, to za ka taimake shi dukiya, an gane ko? Ka ba shi kuɗin karatu, ka ba shi abinci, ka sai mashi kayan karatu. An fahimta? Ko maraya, ko kuma jama'an gari, ko malamai na addini, ko ita kanta addinin ta, ko masallaci, duk wannan taimako da kuka yi, ai ba da baki aka yi ba, dukiya aka sa aka siyo wannan, aka siyo wannan, aka kai haka. An gane ko? Ɓangaren dukiya kenan. Allah ka samu dace. Shi ne ce jahidu bi amwalikum na farko. Wa anfusikum, sai mu zo na biyu, sa ka yi da jikinka. Ai shi addini ana so mutum ya tashi yi da jikin shi. Akwai wanda bai da dukiya, Allah bai hore mishi ba, amma Allah baka lafiya. Akwai zamanin manzo Allah, akwai wanda suka yi sojojin musulunci ne, an gane ko? Sun yi aiki da mene? Da jiki. Irin suwa? Irin Sayyidina Umar. Manzo Allah sai ce, Allah ka ƙarfafa wannan addinin musulunci, ɗaya daga cikin Umar guda biyu. An gane ko? Sai Allah ya zaɓi Umar bin Khattab. Sadauki ne, in ya fito ya yi kururuwa, ba wani kafirin da ke bi. Aka yi hijira, ana guduwa a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, ni zan tafi a fili. Duk wanda ya san mahaifin shi za su haifi wani ya bi ni. Ya sa a bi shi mana, ba a bi shi ba, da jiki yake da shi. An gane ko? Aka wancan su ba da gudunmawa da dukiya, shi kuma da ƙarfin shi. Ko ba wani da ya musulunta, sun musu samu izza, ba wani mara kunya da zai zo tsokane musulunci ido, saboda ya san akwai masu tarewa. Kaga jiki kenan. An gane ko? Na mana ɓangare uku ne ko? Ɓangare na gaba shine shawara. Za ka ba da shawara, idan aka yi kaza, aka yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo yaƙi, suka shigo, ga aka ba da shawara, ga abokan adawa sun kusa shigowa gari, ya za mu yi? Sai wannan sahabi ya ce, a'a, ai duk mu sa mata mu hawo abin nan mu tsaya, da sun shigo. Sai wani sahabi ya ce, a'a, ai aka shigo garin an ci da yaƙi. Salman al-Farisi Sai ya ce mu inda muke a garinmu, idan za a zo rami ake haƙawa, shi ne a kan da aka wani yaƙi rami. Ya ba manzo Allah sallallahu shawara da inda muke a garinmu aka haƙa rami ne, wawu keke rami, inda doki in ya taso daga can ba zai tsallake ba, zai faɗa. Manzo Allah sallallahu aka ɗauki shawarar shi, kaga ya ba da taimako ta yana ta shawara. To taimako kala ɗaya, biyu, uku nan, an gane ko? Saboda addini ya ci gaba da taimako da dukiya, ya ci gaba da taimako da ƙarfi, ya ci gaba da taimako da shawarwari. Akwai malamai za su ba da shawarwari, za su karantar. Duk hidiman da malamai ke suna taimakawa addini, an gane ko? Shi ne addini ke samun shi ya ci gaba, ana faɗakar da mutane. To wannan abun zai tsallake ya bar addini a kan da musulunci kuma ko kan ɗaiɗaikun mutane, individual. Ka ba matashi shawara, wannan shaye-shaye da kuke bai kamata ba, wannan sarar kuke, wannan rashin kunya, wannan zaman banza, ka taimake su ta shawara kamar da iyayen suka ta mana. Sai mu ce a ashe abin da malamai suka yi mana haka ne, an gane ko? Kuma wani da dukiya ne ya ce kai, me yasa ba ka zama makaranta kake zaman banza, kai shaye-shaye? Ai wani sai ka bashi kuɗin makaranta, ka taimake shi, ka taimaka da kuɗi, wannan kuma taimaka da shawara, wannan kuma taimaka da ilimin shi. Wanda taimako kala uku ne, na ce ba zan wuce minti 10 ba, dama na fara mutane ga shi 21. Akwai malamai, zan tsaya a nan, abin da muka yi Allah mu lada, lokacin kuma Allah ya fi mana. Akwai ayan da ban kawo ba, akwai Allah ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kun wannan taimakekeniya ne Allah gani, ta'awun taimako ne. Can kuma an kawo aya, in tansurullaha kun yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah zai taimake ku. Kai ma za ka taimaki Allah, addinin Allah za ka taimaka, kamar da dukiya ko da kuɗi, ai ko da ƙarfi ko da baki, sai Allah ya taimake ka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah taimakon bawa ne, matukan bawa na taimakon dan uwan shi musulmi. Duk inda ga dan uwanka zai faɗa wani mawuyacin hali, taimaka masa, sai Allah ya taimake ka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ka tausaya wa wanda zai ban ƙasa, wanda ke sama zai tausaya maka. An gane ko? Saka mu tausaya ma juna. Allah ka taimake mu. Matsayi na ƙaramin almajiri, ayoyin da Allah ya bani ikon kawo su da hadisai, Allah ya ba mu lada. Na gurgur tuntuɓen harshe, Allah ya fi mana. Ina mai tsayawa nan, ina mai cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abun nan ba. To ni sunana Muhammad Sadis Abubakar, wanda jika ne a gidan Hassan na Zanji. Na yi karatun allo a nan Zango wurin Malam Ɗan Bala a nan na Dargoso tun kafin yaƙi. Amma ni a Zaria ne, mahaifina sarkin Hausawan Sabon Garin Zaria. An gane ko? A Zaria aka haife ni, amma mahaifiyana 'yar Zango ne. Duk ga kawunai na da malamai na, an gane ko? Ga sarki shi ma yana ɗaya daga cikin kawunan nawa. Tun na ƙarami sai ya zuwa gidanmu, an gane ko? Kuma ya aure a gidanmu ga sarki. Matar shi ya take a gona. A kan gane ko? Saka ni jika ne a zango, kuma ɗa ne a Zango. An gane ko? Na kuma karantarwa a makarantar tarbiyyar malamai na FCE Zaria. Insha Allah. Assalamu alaikum.